Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai suna Labarun Ƙirƙira, wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda saurayin ne yake gaya wa Naziya ya alƙawarin tun ranar da ta mare shi ya hora ta na kwana 7, ya ma yi niyyan yi mata rashin mutunci ne. Allah ne kawai ya kare ta kuma Allah ya taimake ta. To a nan muka tsaya. Nan ita ma ta bashi haƙurin rashin kunyar da ta yi mar da taimakon da ya yi mata, ta kuma haɗa mai da labarin abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Ya yi mamakin irin zuciyanta da kuma yadda take iya dukan namiji. Ya ga marin da ta yi wa uncle ɗin Sista Kadi ne ya janyo mata haka. Daɗewar da ta yi a nan ma sanadin marin da ta yi mishi ne. Yanzu dai ki shirya in kai ki gurin inna. Wani sanyi na ji a raina, na yi tsalle da ihu ina ta dariyar murna. Ni ma Jabbo na matsu in ga yanda za ta kaya gaba. Ta ce ai a shirye nake. Ya juyo ya kalle ni karo na farko da ya kalle ni tun da ya shigo ɗakin nan. Kin cire min tufafi na tukunna ko? Eh, yanzu zan cire. Shi ne kike cewa kin shirya? Murmushin da ta yi ne ya ƙara ɗaga mishi hankali. Ya sa kai, idan kin shirya ina waje, ki fito mu je. Yana fita na cire kayan shi, na maida wayan da ya siyo min, ko da sun yi datti amma su na saka. Hakanan na fito na same shi. Abin mamaki, gidan da nake ƙaton gaske ne kuma fat-fat ne, ga mutane a ciki suna kai da kawowa. A raina na ce, da na sani da na riƙa dukan ƙofa tun lokacin, ai da za a jiyo ni a buɗe min. Da yanzu na tsufa a gida. Mun isa unguwarmu da misalin ƙarfe 9 na yamma. Na rangaɗa sallama. Inna tana gani na ta fara salati, sai kawai ta fashe da kuka. Ni ma na fashe da kuka. Tana kuka ina yi. Ta yi wa yaya waya, ko minti 5 ba a yi ba ya iso. Yana zuwa na je na rungume shi ina kuka. A raina na ce ni ban rame ba su suka rame, duk sai suka ƙara bani tausayi. Nan aka fara tambayar ya aka yi. Na koro musu bayani daga farko har ƙarshe. Sun tausaya min kuma mamaki ya kama su. Suka gaya min rashin mutuncin da Sista Kadi ta yi musu. A nan dai wanda ya kawo ni shi ma ya yi bayanin nashi. Sai dai ya yi ƙarya saboda ce musu ya yi sai jiya da dare na farfaɗo. Kuma ya ce tsoro ya ji ganin lalacewar ƙasa, kada ya kai ni gurin 'yan sanda ya janyo wa kanshi wani abin daban. To haka dai aka jajanta wa juna, aka yi waya ƙauye aka sanar da su an gani. Iyayen Nura sun ji daɗi sosai. Inna ta ce gobe sai a yi sadaka, tunda Allah ya mayar da ni gida. Yaya sai kallo na yake yi kamar wata baƙuwa. Na tashi na je na haye shi ina dariya. Sai na ga Uncle Habib ya ɗaura fuska. Na rasa dalili. An yi hira sosai, inna tana ba da labarin yadda yayi yayi, shi ma yana ba da labarin yadda ta yi. Kamar ya cikina kamar ya ƙulle dan dariya. Ni ma Jabba na dara sosai. Mun ci mun ƙoshi, yayi ya ce sai na warware zan koma makaranta. Uncle Habib dai ya ƙara gaba abin shi, ya karɓi namban yaya da ta inna. Yaya ya siyo min sabuwar waya da sabon sim. Sabon gata da kulawa wajen inna da yaya ba a magana. Kusan kullum sai Uncle Habib ya zo gidanmu, har dai ya shaƙu da inna. Ya zama kamar ɗan gida tunda inna ta fahimci sona yake yi, kamar ma ya furta take bashi labarin Nura, kuma ta gaya mishi lallai wasiyar mahaifina ne in auri Nura. Bai ji daɗin rasa ni da yayi ba.
Hakan kuma bai sa mun daina zumunci da shi ba, amma ya rasa wani farin cikinsa. 'Yan gidansu sun san mu, mu ma mun san su, har zumunci muke yi. Sai da na yi wata 2 cir a gida, sannan aka fara maganar komawa ta makaranta. Yaya Habib ya ce a canza min school, haka kuwa aka yi, aka canza school. Ban ƙara jin labarin Sista Kadi ba. Ranar mun je bikin auren ƙanwar Uncle Habib ni da Inna, muna dawowa a hanya mota ta yi halinta. Na kunna na kunna ta ƙi tashi. Muna nan tsaye sai ga wasu guys sun wuce, sai Inna ta musu hannu. Har sun wuce sosai sai suka dawo. Da yake ina cikin motar ne, "Ki fito, ga wasu 'yan samari nan ta tsayar, ga wasu 'yan samari nan na tsayar, kin san ba jin magana ta za su yi ba." Na fito, suna zuwa suka fito daga motarsu. Sai ɗayan guy ɗin ya ce, "Kace kamar ka san matar kuma ka ce tsohuwa ce." Eh wallahi, eh wallahi. Ka fa san yau tun safe nake jin faɗuwar gaba. Ƙirjina sai dukan uku uku yake yi. I don't know why. Yanzu ma sai na ji ya ƙaru. Ita tsohuwar fa? Share, ashe ba tsohuwa ba ce, manyan kaya ce. Suka kwashe da dariya suna ƙoƙarin tsallakowa, amma fa daga farko tsohuwar da na gani kamar na santa, amma na manta inda na santa. Anyway, tunda mun zo mu taimaka musu kawai. Inna dama tana ganin sun dawo ta shige mota abinta. Abokin Din ya shigo motar ya yi danne-danne, sai kawai motar ta tashi. Tunda suka zo na ji jikina ya canza, na kasa ɗago kai in kalli gefen da nake jin ana kallo na. "Mu je ko Din?" Ɗayan abokin ya faɗa. Amma ina, Din ya yi nisa. Na ɗago da ƙyar na kalli mai maganar na yi godiya. Zan zaga ya ce, "Idan ba damuwa ki ba mu nambar ki." Murna kamar ta kashe Din, lallai ya yi dacen aboki da yake gane duk wata matsala tashi. Na ba shi namba ba da son raina ba, don kawai mutuncin da suka mana ne. Har ya juya zai tafi, sai ya ga bari ya yi ta maza ya ji sunanta. Ehem, am, im, duk ya daburburce, da ƙyar ya iya furta kalma biyu. "I'm Dean by name, what of you please?" Na kalle shi a raina na ce wannan kamar wani gaula-gaula, daga kallon mutane kuma sai kasa magana. Na ce bari in faɗa mar sunan da Inna ta ce babana yana kirana da shi. I'm Hulwa. Wow, nice name. Ya min wani murmushi, ban san dalilin da ya sa na ji ras ba. Ni ma na maida mai. Ok Hulwati, sai kin ji mu. Yana murmushi yana sosa ƙeya kamar mara gaskiya. Suka wuce na shiga mota. Inna ta ce da a ce sun ganni ko taimakon ba za su yi ba. Na ƙyalƙyale da dariya. Wallahi Inna akwai ki da zance. Akan me ba za su taimake ki ba? To sun ga tsohuwa haka, to sun ga tsohuwa haka ina za su yi taimako? Muka yi ta hira har muka isa gida. Muna isa na ji saƙo a WhatsApp. Na duba na ga sabuwar number. Kawai sai na yi blocking ɗin number don ba na son shirme. Kuma na san ban ba ma kowa number na ba. Sam na manta da na haɗu da wani wai shi Din har na ba shi number na. Sai da dare ya yi na kwanta bacci, amma ina, bacci ya ƙi zuwa. Sai juyi nake. Karo na farko a tarihin rayuwata da na taɓa tsayawa tunanin wani. Sai karanto fuskar shi nake. Murmushin da ya yi min, murmushin da muka yi sai gizo yake min, bacci ya ƙi ya ƙaurace min. A raina na ce wallahi guy ɗin ya haɗu sosai. Na sami kaina da ƙara yin murmushi. Lokaci ɗaya na tuna an mini magana ta WhatsApp, maybe ma shi ne, na yi blocking ɗinsa. Ai kuwa da na cuci kaina. Na je neman phone ɗina, na janyo ta ta ƙasan dadduma, na ga 8 missed call. Na tabbatar da cewa shi ne ya yo SMS huɗu. Na buɗe shi.
Na duba number sai na ga the same number da aka kira ni da ita, aka min magana ta WhatsApp, aka min SMS. Na buɗe na ce salam, kamar yana jira dama ya fara surutai. Haba Hulwati, ya zan kira ki ki ɗauka? Kin san kuwa abin da nake ji a raina? Let me call you. No, ka bar shi, let us chat. Why, my Hulwa? 'Cause dare yayi yanzu. Okay Hulwati. Haka dai yayi ta min kalaman soyayya masu daɗi. Duk abin da yake faɗar yana ƙara kwantar min da hankali ne. Zan so da in bayyana masa hakan, but ni na bar wa cikina ne don ban ga amfanin yin haka ba. Tamkar na ba da kaina ne ranar farko. Sai hmm da okay da lol nake tura mishi. Bai bar ni na yi barci ba sai ƙarfe 3 na dare. Ni kaina ban san lokacin yayi ba, kuma ban ji bacci ba. Zan iya cewa na faɗa tarkon son Din, ko da na san cewa ni matar wani ce. Abin da ya hana ni kula samari kenan a rayuwata. Amma wannan karan an sami akasi, saboda dare ɗaya Din ya sace min zuciya. Son shi ya kama ni, wanda ni ma Jabbo na hango hakan a fuskar Nazin Inna. Wasa-wasa har na ƙara secondary school, wanda ya yi daidai da cikata shekara 18, kuma shekarar mu 2 tare da Din muna baza soyayyar mu da shi. Amma ba wanda ya sani a gidanmu. Duk soyayyar da muke a waya muke yin ta, ko kuma idan na je shopping mu haɗu mu huɗu mu haɗu. Amma ban taɓa gigin kawo shi gidanmu ba, don na san zan ci ubana ne gurin Inna. Ya yi ƙorafi har ya gaji, amma ba abin da ya canza, har cewa yake ba na son sa. Amma haka nake shanyewa. Ina ga ba wata halitta da ta taɓa son juna kamar yadda ni da Din muke son junanmu. Kuma a yanda na fahimta, Din ɗan duniya ne na ƙarshe, yana son rayuwar duniya, amma haɗuwarmu da shi komai ya sha bamban. Sau da yawa abokinsa yakan ce da ni na yi jihadin da ko malamansa sun kasa. Na maida Din mutum kamilalle, ni ma na kula da haka, saboda Din ya daina wasu saka tufafi na mahaukata wai shi swagger, wani aski duk ya daina, da su waƴansu wanduna da kaya haka wai su crazy. Rashin kunya da wulaƙanta mutane duk ya ijiye su, ya natsu sosai. Ni ma na ji daɗin haka. Wai Inna yau, Inna yau Allah ya raba ni da tashin asuba zuwa school. Na girma yanzu. Inna ta yi dariya. Ina fa ya raba ki da shi, tunda idan kun yi aure dole ki tashi ki yi wa mijinki girki kamin ya je aiki. Kamar ta daka min guduma a ƙirji na fuske. Inna, ana aure ba miji ne? Ba a yi kam. To kin gani ai sai na samu miji sannan zan yi auren ko? Inna ta ce Nuran fa? Haba Inna, Nura so na yake yi? Nura damuwa yayi da ni? Ki duba fa shekaran mu nawa, uku huɗu a garin nan bai taɓa kira na ba, kuma kin tabbatar min da yana garin nan. Hatta ƙauye idan ya je baya zuwa gona. Sai ka ce mara gata, haka za a bashi ni kamar a bar sadaka. Ki kalla fa, hadda ko ɓatan da na yi sau ɗaya yayi miki jaje, shi ma bayan sati 3 sannan ya kira. Da ya damu da ni da ya zo ya duba ni, amma shiru. Ni gaskiya Inna yanzu an daina wannan ƙauyancin auren haɗi, auren ƙauye. Na san da a ce Baba yana nan ko shi ba zai bari in aure shi ba wallahi. Yanzu fa ki duba, ki duba Inna, a ce tas ki rufe min baki da shegen iyayen tsiya. Ni zaki nuna wa boko wayewa? Wayewa ta ci ubanta. Wallahi ko kin ƙi ko kin so sai kin auri Nura, saboda marigayi yana cikin halin mutuwa, Sai da ya jaddada min kada in kuskura raba auren ku matuƙar ba shi Nuran ne ya ce ya janye ba. To wallahi in gaya miki, kin yi kaɗan, ki sa a kalle ni mutuniyar banza? Ki sa a kalle ni mutuniyar banza? Gara ki rufa wa kanki asiri ya fiye miki, don ba canza wannan zancen za a yi ba. Na miƙe tsaye, ni wallahi inna bana son sa. Ni wallahi inna bana son sa dai. Tas! Na ji saukar mari a karo na biyu. Kamin in buɗe baki, kamin in buɗe ido na dawo hayyacina, tuni na ji an sake kwashe ni da wani marin tas!